أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini, sannan kuma da lafiyar jikunanmu. Allah ya mana albarka. Kamar yadda muka sha magana shine, ga wanda yake neman ƙarin bayani zai tuntuɓe mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Da kuma wanda yake buƙatar maganin da muka haɗa zai mana text message, mu za mu ce ya kira mu. Allah shi datar da mu. Maganganu suna ta tasowa kuma ana ta cece kuce dangane da abin da ya shafi wannan lamari na fyaɗe da ake tema ƙananan yara da kuma har manyan ma. So alhamdulillah, mu dai musulmai ne kamar yadda nake faɗa, kuma mun yi imani da Allah ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. Kuma mun yi imani manzo Allah salama manzansa ne, badaɗiyansa ne. So addini abu ne mai faɗi, addini abu ne wanda sai an koye shi, ba abu ba ne wanda za a tsinta akan hanya ko kuma a ji wani yana faɗa a ɗauka. A addini sai ka je ka san shi, ka je ka nemi sanin shi, to sai baka dama ka san shi. So masu fafutuka suna ta maganganu a kai, malamai suna ta maganganu a kai, abubuwa suna ta fitowa a kan abin da ya shafi wannan matsala. Ala kulli halin, mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu addu'a, mu ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan fitinoni. Na farko kenan. Na biyu, sai mu dage da gyara halayenmu da tuba da istighfari zuwa ga Allah. Kamar yadda na sha bayani shine, kowa ya san tsakanin shi da Allah, ya san abubuwan da yake yi. Sai a ci gaba da tuba da rage mugayen ayyuka da laifuka, da Allah ya tausaya mana kuma ya kawo mana fita a cikin wannan lamari. Na uku, sai abin da ya shafi mu iyaye waɗanda muke da yara da Allah ya bamu, kuma ya sa wulayarsu, ya sa training ɗinsu da tarbiyyarsu a kanmu, kuma babu wanda za a tambaye shi, babu ni ba za a tambaye ni 'ya'yanka ba, kai ba za a tambaye ka 'ya'yana ba. Matakin farko ni za a tambaya akan 'ya'yana, idan na kau sai kuma waɗanda suke da alhaki akan 'ya'yan nawa, wanda suka shafi iyayena ko yayyuna ko ƙannina, wanda su ne madadina in bana nan. So ya zama wajibi mu taka tsantsan da ta yadda za mu yi, kamar wancan bidiyon da na saki, talauci ba hauka ba ne. Talauci abu ne wanda zai riske ka ya riske ni, kuma duk talaucin da ya zo akwai yanayi da yake zuwa kuma na yadda Allah zai kawo sauƙin shi. Shi ɗan adam an halicce shi a wannan duniyar ne saboda jarabawa. Idan ka tsinci kanka a yanayin da ka tsinci kanka, ba Allah bai son ka ba ne, akwai dalilin da Allah ya sa ya aje ka haka. Idan Allah ya baka dukiya, akwai dalilin da Allah ya sa ya baka dukiya. Idan Allah ya baka shugabanci, mulki, akwai dalilin da Allah ya sa ya baka. Allah mai hikima ne. Saboda haka mu zamanto masu ƙana'a, masu wadatar zuci.
Da addu'a da kuma hamdala da godiya ga abin da Allah ya ɗan ba mu ko mun kankanta shi. Yanzu za ku ga yanzu waɗannan yara ne ga suna a kwance a ƙato wata plaza da take tsakiyar garin Kaduna. Misalin 12, ƙarfe 2 na rana, kun gansu a kwance bacci suke yi, talla aka ɗoro musu. Sun gama zagaye iya inda za su zagaya, sun gaji, ga rana, ba ci ba sha. Idan aka ɗauro musu tallan nan sun taho sai yamma. Kun ga yadda suke kwanci. Ku duba irin baccin da suke. Ku da ganin wannan baccin kun san bacci ne na gajiya, an riga an yi lilis. Don girman Allah, mai kuke tunani wannan zai faru? Waɗancan fa zuwa ake a same su a kango ko kuma suna ƙofar gida, a je a ɗauke su, a je a lalata su. To waɗannan ga suna a kwance, duk abin da mutum yake so zai zo ya ɗauke su ya yi da su. Wa zai tambaya? Wa za a tambaya masu wannan yaran? Allah wa zai tambaya? Masu wannan yaran su za a tambaya. Wallahi mu kiyaye. Wato in kana zagayawa kana mu'amala cikin al'ummarmu, wallahi ko ba ka da hawan jini sai hawan jinin ka ya tashi, in dai kana da imani, kana da tausayi, saboda ababen da za ka riƙa gani na takaici. Kana ganin abin da na ya kamata a yi ne amma ba a yi. Kana ganin abin da bai kamata a yi ba kuma ana yi. To ya za ka yi? Ba ka da wata hanya, ba ka da wata dabara, iyakaci bakin kenan da Allah ya baka da wannan tashar da za ka iya faɗa, la'alla wasu su ji su gyara. A wancan bidiyon na gaya muku, don girman Allah uwa, ki zauna ki sana'a ki a cikin gida ko ki fita ƙofar gida ki yafi. Yanzu a na yaran wasu wuce shekaru 10 10 ba ko 11 ko 12. Ba irin lalatawa da ba za a yi musu ba. Waye ya jawo musu? Mu yi haƙuri, mu ta roƙon Allah. Allah mai jin roƙo ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, mai gafara ne. Wannan bakin da aka tsaga, Allah shi ya tsaga kuma shi zai ba mu abin da za mu ci. Mu yi haƙuri da ɗan abin da muka samu. Magabata sun shiga kunci da tsanani wanda ya fi namu. Dubbin Allahnsu, duk biyayyarsu da Allah, duk da'arsu ga manzan Allah, sun rayu da manzan Allah. Kuna karanta tarihi kuna ji. Akwai lokacin da wata rana Sayyidina Umar ya fito, yunwa ta hana shi zama a cikin gidan shi saboda tsabar yunwa. Ya fito yana tafiya, ya bai san inda zai je ba. Manzala salama ya fito shi ma yunwa. Suka tafi gidan wani sahabi ya musu abinci, yunwa. Kuna da tarihin yaƙin da aka yi na Haza. Manzala salama saboda yunwa dutse ya ɗauka ya sa a cikin shi ya ɗaure saboda ka iska ta tafi da shi. To mun su waye? Ku tuna abin da matar manzala salama Aisha ta ce, sai su haɗa jaririn wata 3 ya mutu, ba abin da suke mu'amala da shi sai baƙaƙe guda biyu, baƙaƙe biyu, dabino da ruwa. To bari mu a rana dai za a ci ko so ɗaya ne? Sai talauci ya sa mu bijirewa Allah, sai talauci ya sa mu je mu jefa kanmu da 'ya'yanmu cikin masifa. Wasu kuma duk ba ma talaucin ba ne, masifar tsaban neman jarabar son kuɗin tsiya ne. Maybe ta taso a gidansu da jarababban son kuɗin tsiya, ta zo ta yi auren ba wadata, sai ta ƙirƙiro tallace-tallacen tsiya ta ɗora ma yara. Ko ma dai menene, Allah na kallon mu, kuma Allah zai yi hukunci ne akan abin da ke cikin zuciyarmu. Idan talauci ne yasa, Allah ya sani. In na abinci ake so a samu, Allah ya sani. Shi yasa muke ta gargaɗin ku, ku yi abin da kuke ganin za ku iya. Ba a ce dole sai ka ƙara aure ba. Ka bi da wa'ancan na gida wanda daidai gwargwadon abin da kake samu za ka iya bi da su, ya fi maka. Menene amfanin ka tara yara baka da abin da za ka wasu? Menene ka san baka da hali, baka da, ka je ka ɗauko 'yan mutane? Idan ka riga ka auro, talauci ya zo, wannan kuma ya zo ne babu yadda aka iya. Amma kai ka san halin da kake ciki na gida ga yadda suke, kuma sannan ka je ka ƙaro wata. Sai in aka magana ka ce ai Allah, Allah, Allah shi ya ce ka je ka cusa kanka akan abin da ba za ka iya ba.
Allah ya ce ka cusa kanka cikin halaka. Da fatan za mu gyara. Allah shi datar da mu, shirya mana zuriyar mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.